Mishi. Sai mu dawo kan maganar da muke. Shi azumin Shawwal azumi ne wanda yake tabbatacce kamar yadda ka ji na yi bayani, amma Imamu Malik bai samu wannan hadisi da ya magana dangane da wannan azumi ba, don haka ya fatawa a cikin littafin shi da cewa ainihin ba a yin wannan azumi. Wannan maganar kuskure ce daga Imamu Malik, ba magana ce ta ganganci ba, amma mu gare mu bai halatta mu bi ta ba. Haramun ne mutum ya bi wannan magana. Wanda di ya bi wannan magana bayan wannan hadisi ya tabbata ya inganta gare shi, to ya tabbatar da cewa ba Imamu Maliku yake bi ba, yana bin ainihin shaidan ne, domin babu wani dalili wanda zai kara waccan magana ta Imamu Malik. Ya yi magana ne daidai da gwargwadon abin da Allah ya sanar da shi. Yau da gobe da faɗaɗuwar ilimi ta bayyanar da wannan maganar da Imamu Malik ya yi kuskure ce. Don haka yin azumi guda shida a cikin wannan wata na ƙaramar sallah sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi. Yin wannan azumin, kamar yadda na ce, zai tabbatar maka da ladan azumin shekara ɗaya dindi. Kaga idan ma kai rago ne baka iya yin azumi na nafila waɗanda ake Litinin, Alhamis, ko azumin fararen dareraki kamar 13, 14, 15 ga wata, ko kuma azumin Annabi Dawuda, yau azumi gobe ciyarwa, duk in ya zan baka samun damar yin haka, idan ka kokarta kai sitta Shawwal ɗin nan, sai ka ce Allah ya kai mu baɗi lafiya, kuma kai ka haɗa shekara gudar ka dindi. Ina fatar mun gane. Allah maɗaukakin sarki ya taimake mu. Don haka wannan sunna ce a rayata, a bar waccan magana ta Imamu Malik da wasu maganganu waɗanda ke karo da wannan hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haramun ne a ɗauke su a aiki da su. Abin da yake wajibi, abin da yake daidai, abin da yake tabbas shine a ɗauki magana.